Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Salati da gaisuwa da jinjina su tabbata ga annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. ‘Yan uwa masu daraja, ina mana san Alasan barka da halartar watan Ramadan. Yau cikin ikon Allah gashi mun doshi kaiwa azumi na biyar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya kuma kankare mana zunubanmu, ya samu cikin waɗanda za a ‘yanta su daga wuta zuwa gidan aljanna a wannan kwanaki masu albarka. Ramadan gaba ɗayansa rahama ne, gaba ɗayansa jin ƙai ne, gaba ɗayansa ‘yanta bayi ne daga wuta zuwa gidan aljanna. Babban asara ne ka halarci watan Ramadana ba a gafarta maka ba, wanda manzon Allah ya yi amin wa addu'an mala'ika Jibril: duk wanda ya riski wannan wata kwana 30 bai yi aikin da Allah zai gafarta masa ba, ya Allah kada ka gafarta masa, ka ce amin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Saboda haka wannan wata ba wata ba ne da wasu suka ɗauka ai wata ne na bacci, bari in ta bacci, in yamma ya yi in ciye-ciye, a dafa wannan, a dafa wancan, a dafa wannan, aikin kenan. Ko kuma wata ne na kallon musalsalat, wato series, season films, fina-finai masu tsawon zango, wadda a Ramadan aini ba na zuwa aiki, ko kuma na ɗauki hutu, bari in yi amfani da wannan dama in ta kallo. Ko kuma wata ne bari in ta shiga TikTok in ta ɓata lokaci. Mun karanta a huɗuban da ya gabata, babu aiki mai muhimmanci wanda ke gadarwa bawa lada a wannan wata kamar yawaita karatun Alkur'ani. Mala'ika Jibril yakan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane dare su kwana suna karatun Alkur'ani. Malamai suka ce inda akwai wani aiki ko wani zikiri da ya fi karatun Alkur'ani da shi za su yi, amma saboda muhimmancin karatun Alkur'ani ya zanto cewa shi ne aikin guda ɗaya da suke yi a kowane Ramadan, kuma yakan zo wa kana ya'tihi fi kulli laila, kowane dare. Yan uwa masu daraja, mu ɗauka cewa kowa ya riƙe wannan darasi kuma yana aiki da shi, ana ta karatun Alkur'ani. Watan Ramadan wata ne mai muhimmanci. Malamai suka ce duk da an hana sauke Ƙur'ani a ƙasa da kwana 3, to a Ramadana babu laifi an yi buɗe wannan dama. Idan kullum za ka iya saukan Alƙur'ani, falillahi alhamd. Idan a kowane dare da yini za ka iya saukan Alƙur'ani, ya yi kyau. Baka da sauran uzuri ka ce ai ni ban iya Ƙur'ani ba, baka da wannan uzurin. Kana zamani ne na ilimi, zamani ne na karatun, gashi nan a cikin tafin hannunka. Yadda da manyan magabata suka yi wahala wajen haddace Alƙur'ani, yanzu mu da 'ya'yayenmu ba ma shan wannan wahala. Allah ta'ala ya yassare shi, ya zama da shi da sauƙi, kowa kuma yana damar ya karanta. Aiki na biyu bayan karatun Alƙur'ani wanda bawa zai samu ladansa shine ciyar da abinci. Alhamdulillah, mun yi hudubobi masu yawa akan ciyarwa, kuma mun shigo wani huduban wadda juma'a ɗaya ma ba za ta ba mu dama mu ƙarasa ba. Za mu yi ta bayani akan ciyar da abinci, musamman duba da yanayi da ake ciki a yau. Dama kuma Allah ta'ala ce, "Aw it'amun fi yawmin zi masghaba." Ko dai ciyar da abinci a wani lokaci da jama'a suke cikin matsatsi. Wallahi yan uwa, ana cikin matsatsi. Wataƙila ku da kuke Abuja ba ku san haka ba, amma wanda suke ƙauye, suke bayan gari, sun san ana cikin matsatsi. Kayan abinci kullum ƙara harhawa yake. Saboda haka kai da Allah ya huwace maka, kai da Allah ya buɗa maka, kana da cin yau da na gobe da na jibi, ka kira wani ɗan uwanka, ka kira wani naka, wani makusancinka, wani mabukaci, ka raba da shi wannan abu. Hadisi ya tabbata, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito.
Yake cewa bainama nahnu fi safar ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, wata rana muna cikin tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Iz ja'a rajulun ala rahilatin lahu, sai ga wani ba kauye ya bujuro ya nufaci inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake akan abin hawansa. Qala faja'ala yasrifu basarahu yaminan wa shimalan, yana zuwa ya dinga leƙe-leƙe ina manzon Allah yake, saboda da ka gan shi yana cikin buƙata, yana cikin rashi, ya san kuma babu mai tausayi da rahama irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yana shigowa cikin tawagar manzon Allah ya riƙa leƙawa dama da hagu yana bincika ina manzon Allah. Manzon Allah yana ganin shi sai gane cewa mabukaci ne, sai gane cewa mayunwaci ne, akwai yunwa tattare da bawan Allah, akwai talauci mai tsanani. A wannan zamani yanzu akwai wanda kana ganin shi wallahi ka san yana da buƙata, kana ganin shi kana cewa yana cikin wani yanayi. Ko kun san yan uwa, akwai wanda suke wuni ga iyali amma babu abin da za su sa a cikin bakin su su sha ruwa. Wallahi akwai wanda zai kai azumi amma ba shi da abin da zai sha ruwa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la yu'min bi man bata shab'anan wa jaruhu ja'i, bai imani da ni ba wanda ya wuni a ƙoshe ga kuma makocinsa yana cikin yunwa, bai imani da ni ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole mu yi kanmu fada, mu yi kanmu fada. Wani ya motar hawa to ka tara biyu, uku, huɗu, kai mai da su? Ka sayar ka ciyar da al'umma. Gidaje ka tara, baka san me za ka yi da su ba. Ka tara arzikin da da kai da iyalanka da 'ya'yanka ya fi ƙarfin bukatunku. Ga 'yan uwanka suna cikin rashi, baka san yadda aka taimaka musu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man kana ma'ahu fadlu zadin falyaqud bihi ala man la zahra lahu. Duk wanda abin hawansa yana da space, yana da fili a abin hawansa a tafiyan da ake yin nan, to ya goyi mutum ɗaya. Kai kana da motar hawa, matarka tana da motar hawa, ana da motar da za ka yi yara cefane ko za ka yara makaranta, ana kuma zuwa cefane. Manzo Allah hatta dokinsa da yake hawa sai ya goya sahabinsa sallallahu alaihi wasallam, saboda rahama. Yana gani dan me yasa za a bar wancan space in ba kowa a baya, amma kai daga nan zaka tuka motar kai kadai ka kona mai, baka tunanin ƴan uwanka wanda ba su da abin da za su hau. Wa man kana lahu fadlu zadin falya'udda bihi ala man la zada lahu. Ce duk wanda yake da guzuri ya wuce bukatunsa to ya ba wanda ba shi da guzuri. Duk wanda yake da guzuri ya wuce bukatarsa, yanzu yau kana da abin buɗe baki, ka bincika waye ba shi da abin buɗe baki ka bashi. Fa zakara asnafan min al-mal ma zakar hatta ra'ayna annahu la haqqa li ahadin minna fi tabkh. Manzo Allah ya lissafa wasu abubuwa, wanda yake da gero in ya wuce buƙatar sa ya bayar, wanda yake da dabino in ya wuce buƙatar sa ya sadakar da sauran, wanda yake da masara in ya wuce buƙatar sa, shinkafa ya sadakar. In ji wannan sahabi ce har sai da muka ɗauka bai ma dace ba ka bar wani abu ya kwana a gidanka in ya wuce buƙatar. Wannan shine fahimtar wasu daga cikin sahabbai. Abu Zar yana daga cikin masu wannan fahimta. Don haka ma da ya matsa shi yana ganin cewa ba ka da dalili idan har ka samu cin yau ka ce bari in ajiye na gobe. Sai na Umar ya ce to kaga wannan fahimtar, ka je bayan gari ka zauna, za ka samu wanda su bi ka a inuwa. To ko da wannan fahimtar nashi ba daidai ba ne ba, amma dai ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda yake da rangwame cikin abin da Allah ta'ala ya huwace masa, ya duba wanda ba shi da shi ya ba shi. Yan uwa musulmai, ka duba yadda Allah ta'ala ya tsawatar dangane da taɓa naira ko kwabo na masu gado, amma saboda gyara zamantakewa tsakanin mutane, wanda yake da shi da wanda ba shi da shi, Allah ta'ala ya ce idan wanda ba shi da shi ya zo inda ake rabon gado a bashi, idan miskini ya zo inda ake rabon gado a bashi. A baya fa ayoyi kaɗan Allah ta'ala ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Wanda suke cin dukiyar magada cikin zalunci san cewa sun cuta ne, amma nan kuma Allah ce wa iza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Dan za a raba gado Sai ga wani dangi ya zo wanda shi ba shi da gado, wani qurba, amma kuma ɗan dangi ne, amma kuma ba shi da wannan gado. Wal masakin wal yatama, sai ga wani maraya ya zo wucewa ba shi da gado. Wal masakin, haka wani miskini wanda ba shi da cin yau ko gobe ya zo za a raba gado. Allah ya ce farzuquhum minhu, ku ɗiba daga ciki ku bashi. A nemi shawara masu gado na ci ga wasu na masu da shi a ɗiba a basu. Amma don Allah, a wannan zamani da muke ciki, nawa ne mutum zai ɗebi dukiyar al'umma ya gina kansa, ya tara gado mai tarin yawa, a yi ta rabawa, a yi shekaru ana rabawa, amma har yanzu arzikin bai ƙare ba. Amma waɗannan magada ba sa tunanin cewa ina wane da wane da wane a cikin danginmu da ba su da gida, mu ɗauki gida ɗaya mu ba su mana. Ina wane da wane da ba su da abinci, mu ɗauka mu ba su mana. Haka za ta rabawa, haka za ta rabawa. Wallahi na san wanda ya mutu yau ya fi shekara 5 har yau ba gama raba gadonsa ba. Kuma ku ma za ku ba da shaida akan haka. Kuma galibi ba kuɗin halal ba ne ba, kuɗi ne na haram, amma kike. To Allah ta'ala ya wajabta idan aka zo raba, farzuquhum minhu, ku ɗiba daga ciki ku ba su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku gaya musu magana mai daɗi. Ba ku zage su ba, ba ku ce sun cika kwaɗayi ba, ba ku ce sun matsa muku ba. Farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Sahabi Amru dan Abasa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake tambayansa, qultu wa mal islam, wai ni menene ma musulunci din? Yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa tibul kalam wa it'amu ta'am. Musulunci abu guda biyu ne: tibul kalam, ka iya zance mai daɗi, kar ka ci mutuncin kowa, kar ka zagi kowa, kar ka ci amanan kowa, wa it'amu ta'am, kuma ka dinga ciyar da mutane. Na fa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dunkule musuluncin gaba ɗaya, ya samarinsa a cikin kalma guda biyu kawai: tibul kalam wa it'amu ta'am, sallallahu alaihi wasallam. Iya magana da ciyar da mutane abinci. Dan me yasa masu kuɗin ba sa ciyarwa yanzu? Dan me yasa masu rangwame wajen samu a cikin mu ba sa ciyarwa? Kana da shi, babu ruwanka da wanda yake gefenka, bai dame ka ba. Ma naqasa sadaqatun min mal, babu dukiyar da aka yi sadaka ita wanda ta ƙare. In dai dan sadaka ake, sai Allah ya rubanya ta, sai dai Allah ta'ala ya ƙara ta. Wannan tun manzon Allah sallallahu alaihi yana Makka, tun bai yaɗa da'awarsa ya fito fili ba, ya ce tibul kalam wa it'amu ta'am. Lokacin da manzon Allah ya hijira ya koma Madina, ya yi ƙarfi. Wa'azinsa na farko, ya ayyuhan nas afshu salam, ya ku mutane, ku yawaita sallama tsakaninku, wa at'imu ta'am, ku ringa ci da ƴan uwanku wayanda ba su da shi, wa sallu wan nasu niyam, ku yi sallan dare lokacin da jama'a suke bacci, tadkhulul jannata bi salam. Wannan zai yassare maka shiga aljanna. Duk laifukanka, yi wayannan guda uku da kyakkyawan niyya, neman yardan Allah bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna da cikin aminci. Musulunci ya zo da kafara iri-iri, ya zo da kankaran zunubai a nan gidan duniya iri-iri. Wanda ya fi bawa muhimmanci shine wato ainihin ciyarwa. Azihar, wanda ya zihari da matansa, sai aka sa cikin jeren giyan kankaran laifinsa akwai ciyarwa. Allah ta'ala ce faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Duk wanda ba zai iya yanta baiwa ba, ba zai iya azumi 60 ba, to ya ciyar da miskinai saboda bukatunsu zuwa ga abinci, ya ciyar da miskinai guda 60. Haka kafarar rantsuwa, idan ka rantse wallahi sai na yi kaza, kuma sai ka zo ka yi nadama sai ka fasa, kafaranka fa it'amu asharata masakin, asharati masakin, ka ciyar da miskinai guda 10 yana ciki. Haka nan wanda ba zai iya azumi ba, dattijo wanda ya tsufa ko mara lafiya wanda an yanke tsammani ya samu lafiya, Allah ta'ala sai sa kafaransa wa alal ladina yutiquna fidyatu ta'amu miskin. Wanda ba zai iya azumi ba ya ciyar da miskini guda ɗaya, shi kenan an yafe masa azuminsa, kamar yayi azumi kenan. Wannan duk ya nuna maka musulunci yadda ya ba wa ciyarwa muhimmanci. Haka wanda ya je hajji, Allah ta'ala ya ce masa fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir. Idan kun je kun yanka, Ku ci daga cikin wannan yankan, ko wanda yake haji ko wanda yake nan gida ya layya. Fakulu minha, ku ci daga cikin wannan abun da kuka yanka, wa at'imul ba'is al faqir, sannan matalauci wanda ba shi da halin da zai yanka, ba shi da haƙila ma yayi watanni bai ci nama ba, a ɗiba a bashi a wajen. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya yaba wa 'yan aljanna ba don komai saboda suna ciyarwa. Ya zaɓi wasu mutane al'abrar yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Za su shiga cikin aljanna, za su sha da wato ainihin wani tafki ko wani ruwa wanda an yi cakuɗa shi da alkafur. Ainihin yashrabu biha ibadullah, wani idon ruwa ne wanda bayin Allah suke sha daga wajen. Yufajjirunaha tafjira, Allah yana bulbulo musu da ruwan ba yankewa. Yufuna bin nazri, irin wa'annan bayin Allah su ne masu wato ainihin cika alƙawuransu. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, kuma suna tsoron wannan yini mai ban tsoro, mai tashin hankali, wato yinin kiyama. Me suke a gidan duniya? Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci tare da suna son wannan abincin, ala hubbihi, gashi su ma kila abin da ke cikin tafin hannunsu kenan, ba su da ƙarinsa, amma suna ciyarwa. Miskinan, in suka ga miskini za su bashi, wa yatiman, in suka ga maraya za su bashi, wa asiran, hatta wanda aka kulle shi a gidan yari za su kai masa ziyara, su je su ciyar da shi, su bashi sutura, su bashi abin da yake buƙata. Don Allah wannan halayen mu ko muna so mu shiga aljanna? Halayen mu kenan. Dukiyar da sahabi Usman ya bayar lokacin da za a je yaƙin gazwatu Tabuk, an ce in za a canja wannan kuɗin in billions ne, wani mai kuɗi ne da biliyan ya bayar ya ce a je a yi musulunci da shi, shi kaɗai. Manzo sun ce man yujahiz jaysh al-usra falahu al-janna. Waye zai taimaka wannan sahabbai da za a je yaƙi nan mai ban wahala, garin da mu ba mu san inda hanya yake ba, kawai za a je ne a abin nan, sakamakon shi gidan aljanna. Usman ya kawo cimma dukiya mai yawa, irin aljannan da ya shiga irin take so ka shiga. Da haka ba za ka iya ba da mudun siga ba, ba za ka iya ba da mudun shinkafa ba, ba za ka iya ba da masara ba, ka ba da plate ɗin abinci a gidanka an dafa a ci a ba wani ba. Irin aljannan da ya shiga kuma kan kake so ka shiga, an yi kayo kanka faɗa. Lokacin ya riga mana hannu, wannan huɗuba bata ƙare ba, taimakon Allah Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora akan abin da muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Muna roƙon Allah albarkacin wannan wata ka cire mu daga wannan hali na matsi da ake ciki. Ya Ubangiji Allah, babu wanda zai iya cire mu sai kai, ya Allah ka cire mu daga cikin wannan hali na matsi da ake ciki. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi a duk inda suke. Ya Allah ka karya kafirci da kafirai a duk inda suke. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din innaka ya maulana sami'un qarib mujib ad-da'awat ya rabbal alamin. اللهم كن لنا عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم أنت حسبنا فمن أنت حسبك فقد كفيته. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ممتحنا إلا أنجحته، ولا مسافرا إلا إلى أهله سالما غانما رددته، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.